Sadiq Sani Sadiq yana murnar cika shekara 10 da yin aure. An sake gurfanar da Hadiza Gabon a kotu. Shekara kwana, in ji Malam Bahaushe. Fitaccen jarumin Kannywood Sadiq Sani Sadiq yana murna ta cika shekara 10 cif-cif da yin aure. Jarumin dai shine wallafa wannan abin farin ciki akan shafukansa na sadarwa, inda ya rubutu na nuna godiyarsa ga Allah wanda ya ba su aron rai da rayuwa har suka cika shekara 10 da yin aure. Wannan kuma kamar yadda kuke gani ita ce wallafar da Sadiq Sani Sadiq ɗin ya yi akan shafinsa na Instagram, inda ya rubuto cikin harshen Turanci kamar haka: I feel so blissful in your company. It feels truly wonderful to be with you. Life has been a full cycle because I have been with you in your love. I hope and I pray that together we stay this way forever. I love you. Happy 10th anniversary to us. Abin da kuma jarumin ya faɗa a taƙaice da Hausa shine, ina jin kaina a matsayin wani mai nasara a kasancewata tare da ke. Tabbas kasancewa da ke babban alkhairi ne a gare ni. Rayuwata ta cika saboda na kasance ina tare da ke. Ina son ki, ina fata kuma ina addu'a Allah ya sa mu kasance a haka har abada. Ina mana murna ta cika shekara 10 da yin aure. Jarumi Sadiq Sani Sadiq dai ya auri matarsa mai suna Murja Shema a shekarar 2013, kuma Allah ya azurta su da 'ya'ya biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Namijin mai suna Asad Sadiq Sani Sadiq, sai kuma macen mai suna Asma'u Sadiq Sani Sadiq. To Sadiq, tashar Sabuwar Mujalla tana maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya, amin. Sai kuma labarinmu na gaba na shari'ar Hadiza Gabon wadda aka sake gurfanar da ita a kotu a yau. A yau ne dai kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar jaruma Hadiza Aliyu Gabon. Sai dai a wannan karan shari'ar ta zo da sabon salo, domin kuwa an ɗauke ta kacokan an maida ita a babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kaduna. A yau ne dai kotun shari'ar addinin musulunci da ke zamanta a Magajin Gari, jihar Kaduna, ta miƙa ƙarar da aka shigar kan cin amana da yaudara akan jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon zuwa babbar kotun shari'a da ke cikin jihar ta Kaduna. Alƙalin kotun Isyaku Abdulrahman shi ne ya miƙa ƙarar zuwa babbar kotun da ke Tudun Wada a jihar ta Kaduna, biyo bayan roƙon da lauyan mai ƙara ya yi mai suna Nuruddin Murtala. Wato dai lauyan wanda ya shigar da Hadiza Gabon ɗin ƙara shi ne ya roƙi alƙalin kotun akan cewa a ɗauke shari'ar kacokan a maida ita babbar kotun shari'ar addinin musulunci da ke jihar ta Kaduna, wanda shi kuma alƙali ya amince da hakan. Tun da farko dai rahotanni sun rawaito cewa Bala Musa ma'aikacin gwamnati ne, kuma shi ne ya maka Hadiza Gabon a kotu akan cewa ta ci kuɗinsa, ta yi alƙawari za ta aure shi, daga ƙarshe kuma ta yaudare shi ta ƙi auren shi. Malam Musa, wato wanda ya maka jarumar a kotu, ya ce, ya zuwa yanzu na kashe mata naira 396,000, duk lokacin da ta nemi kuɗi nakan bata ba tare da wata damuwa ba, tare da fatan za mu yi aure. Sai dai ita Hadiza Gabon ta bakin lauyanta mai suna Mubarak Sani ta musanta duk wannan magana da mai ƙarar tata ya yi, inda ta ce ita san bata san shi ba, bata taɓa haɗuwa da shi ba, bata taɓa ganinsa ba, sannan bata taɓa yin wata alaƙa da shi ba a rayuwarta. A taƙaice dai bata san komai akan shi ba. Amma a ƙoƙarinsu na tabbatar da tuhumar da ake wa Hadiza Gabon, lauyan wanda ya shigar da ƙarar ya gabatarwa da kotu kwafin takaddun banki na shaidar karɓar kuɗi, kuma ya shaida wa kotun cewa tabbas ba Hadiza Gabon ce ta karɓi kuɗin ba, amma wasu mutane ne guda huɗu suka karɓi kuɗin, waɗanda suka kasance makusantanta masu yi mata hidima a koda yaushe. Don haka dole ko ta yarda ko kar ta yarda tana da hannu dumu-dumu akan zargin karɓar kuɗin. To daga ƙarshe dai an samu damar kamo mutane guda biyu daga cikin mutane huɗun da aka tura wa kuɗin. Mutane biyun da aka kama kuma su ne Fatima Abdullahi da Abdullahi Yusuf. Sun tabbatar da kotu cewa su aminan Hadiza Gabon ne, kuma su masu yi mata hidima ne waɗanda a koda yaushe suna tare da ita.
To a yayin da aka gabatar da waɗannan mutane guda biyu a gaban kotu, ba su wahalar da alƙali ba, ba su kuma wahalar da shari'a ba. A nan take suka amsa laifinsu na yin amfani da sunan Hadiza Gabon wajen karɓar waɗannan kuɗaɗe, sai da sun roƙi kotun da ta yi musu sassauci akan hukuncin da za a yanke musu. To daga ƙarshe dai bayan kammala shari'ar, lauyan Hadiza Gabon ya shaidawa manema labarai cewa yana buƙatar kotu ta sallami wadda yake karewa saboda ba ta yi wata zamba ba ko kuma cin amana kamar yadda ake tuhumarta. Inda shi kuma lauyan wanda ya shigar da ƙarar a nasa ɓangaren ya ce ba komai suke buƙata ba a wannan shari'ar face adalci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.